Bayan sun yi da sallah, Isa ya yi mata tambayoyi akan addini. Sosai ya ji daɗin yadda ta bashi amsar duk wata tambaya da ya yi mata, dama kuma bai yi tsammanin za ta kasa amsa ɗaya daga cikin tambayoyin da ya yi mata ba. Suna nan zaune akan sallayar suka zarce da hirar soyayya. Isa ya ce, "Ina ga kamar bacci kike ji, gashi har kin san Muhammad. Da za ki daure sai ki ɗan ci abincin sannan sai mu kwanta." "Ba na jin cin wani abinci yanzu, amma dai zan ɗan sha lemu. Bari na zuba maka abincin ka ci." Da yake lokacin da za a kawo ta, Hajara ta yi musu tsarabar abinci na musamman, ko da ba za a kawo musu ta ɓangaren Ishaq ba. Ta tashi cikin nutsuwa tana taku na burgewa ta isa tebul ɗin. Ta ɗauki plate za ta zuba mishi, dakatar da ita, "Kar ki zubo abincin nan, ɗibo nama kawai ki zo ki taya ni ci mana. Ni ma sai na taya ki shan lemu." Ta ɗan kalle su tana murmushi, wai ita zai yi wa wayo, ita fa gaba ɗaya ta gama harbo jirgin sa, daurewa kawai take don kada ya gano tsoronta a fili, amma cike take da matsanancin tashin hankali da fargabar wannan lokacin. Ta da ledojin naman da ke wurin, kowane ta tsakura a ciki, akwai soyayyen nama, akwai balangu, akwai tsire da kaza gasasshiya, duk ta kawo gaban shi ta ijiye, kana ta tsiyaya masa ruwan tatacciyar lemu ta zauna suka fara ci. Daɗin naman ya ratsa ta, amma still kirjinta na lugudan bugu saboda irin mayataccen kallon da yake binta da shi. A hankali muryarsa ta fito da ƙyar ya ce, zuciyar Ishaq, "Gaskiya kwalliyar nan taki fa ta yi min kyau. Dama haka amare suke ƙara kyau ranar da suka tare a ɗakin mazajensu? Kin ji ko irin daddaɗan ƙamshin da yake zubawa?" Mukarrama ta lumshe idanunta cike da tsananin jin daɗin yadda yake yaba wa kwalliyarta. Hakanan ita ma daren yau wata sabuwar ƙaunar angon nata take jin yana ratsa kowane sashi na gangar jikinta da ma zuciyarta. Ba ta da burin da ya wuce ta faranta masa, kuma bacci da gajiya da ƙyar za su bari ta tarairayi mijinta, duk da ta karanto tsantsar sha'awarta a cikin ƙwayar idanunsa. Ya cire filet ɗin gefe ya janyo ta jikinsa. "Anya kuwa Mukarrama baki gano ɗokinki da nake a daren yau ba? Wataƙila da baki so Muhammad da wuri ba, domin ƙamshinki kawai ya isa ya rikita mutum har ya yi zuciyar ban mamaki." Ta yi shiru kawai tana sauraron sa, gabanta na wani irin faɗuwa. "Na san abin da kike wa tunani har da yasa kika yi shiru, sannan na san yadda kike ji a cikin zuciyarki. Kina jin wani abu mai daɗi a cikin zuciyarki kamar yadda nake ji ko?" Ya karasa maganar yana mata tafiyar tsutsa a tafin kafarta da yatsun kafarta. Wanda take hakan ya sa jikinta ɗaukar rawa sakamakon haɗuwar da jikinsu ya yi guri ɗaya. Ya kai bakinsa daidai saitin kunnenta ya ce, "Kina ta hamma, Mukarrama." Ta ce, "In ban yi hamma ba me zan yi? Kasan na saba da baccin wuri a gida." Tun da haka ne gara mu je mu kwanta ma ƙarasa hirar samu a kan gado. Ban sani ba ko za ki bani labarin biki kafin ki yi bacci." Ta ɗan lumshe idanunta ta buɗe su tana kallonsa. "Kai ko da son hira kake," ta yi jarumtar faɗar haka. "Gashi na ci karo da wacce ba ta son hira ba, amma duk da haka sai kin yi min hira ta musamman kafin mu yi bacci. Idan ba haka ba sai dai mu yi kwanan zaune." Ta narke a jikinsa sosai ba tare da ta san ta yi hakan ba, kana ta ce, "Kai dan Allah baka tausayi na." "Wa ya gaya miki ana jin tausayin amarya?" Ta ɗan murmusa kaɗan, idanunta a lumshe alamar bacci. Ya miƙe tare da ita a jikinsa yana aika mata da wasu salo na musamman masu saurin rikita kwakwalwar mutum a duk lokacin da aka yi masa. "Mu je ɗaki ki kwanta don na ga alamun bacci kike ji." Suka nufi ɗakin baccinsu suna miƙewa tsaye ya raba ta da jikinsa. Baya jin zai iya nisanta kansa da ita. Tun kafin su ƙara shiga ɗakin sai ya soma cire kayan jikinta. Lokacin da ya kawo gurin cire fanta da bra, ta kankama jikinta a jikinsa tana fitar da numfashi da ƙyar. Shiru yayi yana duban ta kafin daga baya a hankali ya zame ta. Ya ɗauko rigar baccin da ya shigo da ita ya zira mata, ya ɗauke ta cek sai saman gadonsa. Ta yi kwanciyarta tana sauke nauyar ajiyar zuciya, ganin bashi da niyyar yi mata komai ya sa ta ji nutsuwa ta zo mata. Yayin da shi kuma a lokacin ya fara ciccire kayansa ya shiga banɗaki da ke manne da ɗakinsa ya watsa ruwa a jikinsa. Kana ya goge jikinsa da towel ya fito, ya ɗan raba ta jikinta yana fidda numfashi mai tattare da huci. Mannarta da jikinsa ya yi sosai yana tsokaranta, ta yi lamu a jikinsa kamar ba ta jinsa don ba ta son ya lura ba ta yi bacci ba. A zuciyarsa kuwa wani irin kafirin matsanancin tsoronsa ne ke ɗawainiya da ruhinta har ma da ilahirin gargar jikinta. A hankali ta ji ya soma wasanni da sansar jikinta, tun tana jin tsoro da nauyinsa har ta ji komai na neman kwance mata sakamakon jin tafin hannunsa saman nonuwanta yana shafawa tare da ɓalla bra ɗinta.
Da ɗayan hannunsa. Romancing ɗinta ya yi sosai har ya nemi ya gigita ta. Tana yunƙurin yin ihu saboda yadda yake sarrafa halittar jikinta, yi saurin haɗa bakinsu, gaba ɗaya jikinsu rawa yake. Duk wata kunya da tsoro tattare da nauyinsa da take ji sai da ya tabbatar da ya kawar da su, ya dasa tsantsar rashin jin tsoronsa da kunyarsa har ma da nauyinsa a zuciyarsa. Sannan suka faɗa duniyar ma'aurata. Ai yana gama shigarsa wasan ya canza salo, ta dawo kuka da ban haƙuri da neman ɗauki. Babu wanda bata kira ba a 'yan gidansu, wayyo Allah yaya na, wayyo Allah ta Hajara, har ma da Akram da bai san komai a duniya ba sai da ta kira sunansa. Ka yi wa Allah kar ka cire min gabana, zafi nake ji. Kuka take sosai tana roƙon samun isa ga yaki barin ta har sai da ya tabbatar da ya maida ta cikakkiyar mace. Bayan kuma ya lafa ya ƙoƙarin ɗaga ta bisa kafafunta domin yin wanka, ta kasa tsayuwa saboda cinyoyinta sun tsage. Na haka ya cicciɓe ta sai baya yi mata ruwan zafi ya fi sau ba adadi yana tsokanar ta, sannan ya ce ta yi wankan tsarki. Ganin ya tsaya yana kallon ta ya sa ta sunkuyar da kanta, ya matso kusa da ita sosai daidaita saitin kunnenta ya ce, meye abin jin kunya? Na yi tunanin na cire kunyar nan, ashe har yanzu da saura. Gaskiya ban kyauta wa kaina ba. Ni dai dan Allah ka fita na yi wanka na. Ya ce, to bari na juya miki baya sai ki yi ko? Ta yi saurin girgiza masa kai alamun a'a. Sai dai na fita kenan zaki? Ya tambaye ta. Ta ɗaga masa kai alamun i. Aiko baki isa ba yarinya, ai dan wankan tsarki ma ba a yi wa mutum, da tuni na wanke ki tas. Kin ga na yi amina na lashe kenan. Babu yadda ta iya, haka ta juya masa baya daga zaune da take a cikin bahon wanka ta yi wanka. Ya sake ƙoƙarin cicciɓo ta, ta dakatar da shi. Bari na kawai zan iya. Wani irin kallo ya bi ta da shi yana tsaye yana kallon ta ta fito ta bar shi yana tsokanar ta. Bayan ta fita yayi murmushi sannan yayi wanka, shi ma ya fito ya raba ta jikinta ya kwanta. Washe gari ma haka yayi ta tsokanar ta da wayyo Allah yaya, wayyo Allah anta Hajara, kiyo agaji. Zai cire min gaba. Wayyo Allah Akram, ka ceci gwaggonka. A tare suka sa dariya gaba ɗaya. Ya ɗan duba agogon bango ɗakin. Kana ya ce mata yana zuwa, zai dan fita bata yanzu zai dawo, ki yi alfarma kar ki daga daga nan, zan je na zo da likita ta duba min ki, na ji har yanzu jikinki da zafi. Ta juya yayi saurin kamo hannun tafin hannunsa. Please kawai ta iya cewa. Ya dawo ya rusuna a gabanta ya kamo duka hannuwanta cikin nasa. Please da me kenan? Kar ka zo da likita, babu inda ke mun ciwo a halin yanzu. Ya tsararta da idanunsa. Kenan zan iya karawa babu wata matsala? Ta yi sauran fisge hannunta cikin nasa tana dafa kirjinta. Miya haka kuma? Ke fa kika ce kin warke, a halin yanzu babu inda ke miki ciwo. Ni kuma daman ba ƙoshi na yi da ke ba. Ni dan Allah ka bar wannan zancen kar wani ya ji ka gaba. Yayi yana faɗar kowa ma ya ji ni, matuƙar zaki amince ki ƙara min aini gaba ta kai ne. Ko cikakken minti 30 ba a yi ba. Ya dawo tare da wata likita. Bayan ta duba jikin Mukarrama ta rubuta mata magunguna haɗe da yi mata allura. Tare suka fita da likitan tana yi masa bayani babu abin da ke damunta, kawai dai sabon shiga ce a fagen. Amma wannan allurar da na yi mata da wannan maganin zai sa ta ji daɗin jikinta. Ya ajiye ta, shi kuma ya biya famasi ya siyo maganin, ya dawo gida ya kulle gidan gaba ɗaya saboda masu zuwa ganin ɗakin amarya. Wannan ranar Ishaq na gida makale da amaryarsa yana jinya, sannan gefe ɗaya kuma yana more ƙuruciyarsa tare da yi mata alƙawari iri-iri, saboda ya tambaye ta abin da take so a matsayin tukuicin budurcin ta da ta kawo masa, ta ki magana sai kuka. Bayan sati ɗaya Mukarrama ta warke, ta daina jin zafin komai bisa ƙoƙarin kulawar gwarzon mijinta. Sai dai wannan warkewar tata ta zaburar da Ishaq matuƙa, inda ya dinga nuna mata salon soyayya iri-iri. Gaba ɗaya ya nemi ya haukata Mukarrama. Tun abin na bata kunya da tsoro har ta zo ta daina jin komai, domin dai Ishaq mutum ne mai mugun son jin daɗi da son tarairaya. Duk inda yake yana buƙatar matarsa ta kasance tare da shi. Wannan abin ya haifar da shakuwa mai ƙarfi a tsakaninsu. Ko da yaushe suna tare da juna matuƙar yana gida. Suka zama tamkar Laila and Majnun, domin dai ya koya mata irin jarabarsa, sai murza amarcinsu suke hankali kwance, babu abin da ya dame sai soyayyar junansu. Gaba ɗaya Mukarrama ta tattara hankalinta wajen kula da mijinta. Idan ka ga yadda take tarairayarsa sai abin ya baka mamaki. Shi ma sai yayi ta narke mata sai ka ce wani jinjiri. Cikin kankanin lokaci Mukarrama ta sauya, jikinta yayi kyau, duk wanda ya ganta sai ya sake dubanta. Wata irin salon soyayya take nuna masa, komai yake son yi ta yi masa shi take masa ba tare da gajiyawa ba, don ita daman san ba ta son wani abu shi gajiyawa ba ko musu ko jayayya akan abu ba. Kyautata wa da kuma biyayyar aure shine jarinta a cewarta. Watan su 4 da aure suka lula birnin Spain honeymoon, wanda za su ɗauki shekaru kafin su dawo ƙasar, yayin da a cikin zuciyar Ishaq yake da burin suna zuwa garin ba da jimawa ba zai sama mata gurbin karatu. Aiko hakan ce ta kasance, ba tare da ɓata lokaci ba ya nema mata Karatun likitanci. A Spain Mukarrama ta ƙara wayewa da gogewa, idan ka ganta ba za ka gane ta ba, rayuwa take tamkar asalin mazauna garin, kullum kuma suna makale da juna. Ishaq na koyar da ita darussuka na musamman mai zautar da ruhi, haka za su haɗu su yi ta ihun daɗi a cikin gidansu, wanda zuwa yanzu babu ɗigo ɗaya na kunyar Ishaq a tattare da Mukarrama. Ishaq ya yi nasarar raba ta da shi kamar yadda ya ƙudurta, domin idan ba an ce maka ita bace wannan Mukarramar ba, ba za ka shaida ta ba, saboda wayewar da ta yi, uwa uba gogewa ta kowane ɓangare na rayuwar aure. Abu ɗaya ne ya kawo musu illa a rayuwarsu, shine ihun da suka koya wa junansu yayin saduwa ta auratayya, suna cin juna suna ihu kamar yadda Yahudawa kan yi. Wanda wannan abun ya zama ruwan dare a cikin al'umma da har yanzu muka kasa fahimtar illar abu. Ba dole sai an yi ihu yayin saduwa ba sannan za a san ana jin daɗin auratayya ba, ba ma gane illar abin sai mun fara tara 'ya'ya, domin a lokacin da kunnuwan yaranmu ke jin wannan sound ɗin na ihu da nishin daɗin, shikenan bacci zai ƙaurace wa idanunsu. A wasu lokuta ma har tsirawa iyayen idanu suke suna kallon yadda iyayensu ke saduwa da juna ba tare da sanin iyayen ba. Abin da ba mu sani ba, wannan abin na zama a cikin kwakwalwar yara sosai. Tsawon shekaru 3 kenan da auren Mukarrama da Ishaq, amma har yau Allah bai albarkace su da samun haihuwa ba, sai murza amarcinsu suke tamkar sabbin aure. Sun yi zaryar asibitin har sun gaji, wanda zuwa lokacin har Hajara ta sake haihuwar wani namiji wanda ya ci sunan mahaifinta, sai dai yaron bai jima ba ya ce gagarin kuna. Rashin haihuwarsu ta damu Mukarrama matuƙa, saboda har danginsu sun fara ƙorafi akan rashin haihuwarta, don duk lokacin da za ta yi waya da ɗaya daga cikin 'yan danginsu sai sun tambaye ta, kina da ciki ko har yanzu kina nan kina ci kina kashewa? Wannan abu na masifar ɓata mata rai. Ta kai haihuwar nan Allah ke badawa, ya ba wanda ya so ya hana wanda ya so. Sai a wannan lokacin ta lura da akwai waɗanda ba su son aurenta sosai da Isaka, wanda ita bata san dalilin hakan ba. A wani zuwa da Isaka ya yi Najeriya ya bar ta a Spain saboda yanayin karatunta, a nan suka haɗu da babbar yayarsu Aiko, ta sa shi a gaba da masifa a gaban mahaifiyarsa akan lallai sai dai ya ƙara aure, su ba za su iya zama da juya ba. Macen da ba ta haihuwa, domin dai danginsu duk masu haihuwa ne, ya zo cikin dangi ya ƙara aure, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Abin da ya ɓata masa rai bai wuce rashin taka mata birkin da hajiyarsa take yi ba, wanda hakan ya nuna masa da haɗin bakinta ita ma tana son ya ƙara aure. Cikin sanyin jiki Isa ya baro ɗakin mahaifiyarsa gaba ɗaya, zuciyarsa ta cika da ƙunshi. Yana son matarsa, sannan baya jin zai iya haɗa ta da kowa. Ya san yana son haihuwa, amma tunda Allah bai bashi ba, bashi da yadda zai yi. Har zuwa sanda Mukarrama ta kammala karatunta na likitanci, amma haihuwa shiru babu labari. Yanzu da kanta take ba wa kanta kulawa da ɗaura kanta akan magani, amma har yanzu shiru kake ji. Wannan rashin haihuwar ya sake janyo mata mungun ƙiyayya mai ƙarfi gurin dangin mijinta, wanda har aka soma masa tayin 'yan mata daban-daban, amma fir Isa ya ce shi ba shi da ra'ayin mata biyu, mace ɗaya ta ishe shi rayuwar duniya, kuma ita ce Mukarrama. Haka suka buga suka gaji suka haƙura. Mukarrama ta dage da addu'a tana kai wa Allah kukanta, domin shine maji roƙon bayinsa. Magani kuwa sun yi har da ga Nigeria mahaifiyar Ishaq take aiko musu da shi. Mukarrama ba ta baccin dare, duk daren duniya za ta iske ko a zaune tana lazumi ko tana nafulfuli, matuƙar ba tana tare da mijinta ba ne. Duk ƙarshen wata sai sun yi gwajin fitsari ko tana da ciki, saboda periods ɗinta da ke canza yanayi. Idan wannan watan ya zo on 20, wani watan on 25 zai zo, wani watan ma sai ta shanye bata yi ba, sai daga baya ya zo. Allah maji roƙon ba. Kwatsam sai ga Mukarrama da ciki har na tsawon wata 2. Murna a gurin waɗannan bayan Allah ba a magana, gaba ɗaya cewa suka yi har da kuka Isa ya yi dan farin ciki. Ranar haka ya dinga rabon kuɗi da sadaka, ma'aikatarsa kuwa kowa ya gansa ya san yana cikin farin ciki. Takanas Alhaji Mahmud zai ɗauki iyalansa suka zo domin taya amininsa da kuma tilan ƙanwarsa murna. Cikin Mukarrama na girma a hankali a hankali har ya shiga wata 4, inda ta soma jin motsin abin da ke kwance a cikin cikinta. Tun daga lokacin da cikin ya cika wata 4 bata sake jin motsin komai a cikinta ba. Hankalinta a tashe suka nufi wani babban asibiti da ke Spain. A nan likitan yana dubawa yake tabbatar musu da cewar ba ciki gare ta ba. Mutuwar zaune suka yi a gurin suna duban dokta, kafin daga baya Isa ya soma zuba wa dokta ruwan bala'i. Dan mai zaka ce matata ba ta ɗauke da ciki, alhalin watannin baya a nan hospital din aka tabbatar mana da tana ɗauke da ciki? Da kyar Mukarrama ta samu ta shawo kansa tana zubar da hawaye, ya ce tashi tashin bar gurin nan tun jini na bai hawa. Dan Allah ku yi haƙuri, dariyar ce ta zo.
Jiki a sanye ya sa ta gaba suka dawo gida. Ranar daga ita har shi kasa rintsawa suka yi, tana kuka yana rarrashi. Kamar wasa zancen cikin Mukarrama ya zama tarihi. Bayan sun dawo Najeriya na aka fahimci ai cikin na nan kwantawa yi. A inda aka tura su neman magani, a nan aka tabbatar musu da kwantar da cikin aka yi, kuma a cikin dangin sa mace ce ta yi aikin da kitsen raƙumi. Matukar wannan matar bata bar duniya ba, babu yadda za a yi Mukarrama ta haifi cikin jikinta, sai wani ikon Allah. Aiko an ga tashin hankali ranar a gurin Isa, domin takanas ya yi tattaki tun daga Lagos har Kano ya zabga wa danginsa rashin mutunci son ran shi. Gaba ɗaya matan dangi ya haɗa, bai bar kowa ba sai matar ɗan uwansa da ke zaune a London, tare da sharaɗin kada ya ga kafar kowace shegiya daga cikin family ɗinsa ta zo gidansa da sunan ziyara. Lokacin da suka cika shekara 7, cikin ta 8 da aure, a wannan shekarar Hajara ta haifo ɗiya mace, kuma duk wannan lokacin cikin Mukarrama na nan, sai dai baya motsi. Farin ciki a gurin wannan family bai misaltuwa, domin kuwa kowa ya kasa ɓoye murnarsa, har ta isa ba a barsa a baya ba. Ita kuwa Mukarrama tun da ta zo ganin bebi ta ki koma gidan mijinta saboda wani azababban soyayyar bebin da ya shige ta, jin yarinyar take tamkar ita ce ta kawo ta duniya. Ana jibi suna Alhaji Muhammad ya shigo ɗakin Hajara bai iske ta ba, tana bayi tana wanka, sai Mukarrama ya iske zaune rungume da bebi tana goge hawaye. Da sauri ya ƙara gare ta, hankalinsa a matuƙar tace, yana tambayar ta abin da ke sa ta kuka. Ya ce, "Ya ki yar uwata, mai ya saka ki kuka haka? Hakika idan akwai abin da na tsana bai wuce ganin hawayenki ba. Bana son ganin ki cikin damuwa da tashin hankali. Ki faɗa min damuwarki, matuƙar ina da yadda zan yi a yanzu zan biya miki ita." Ta yi shiru ta ki magana, tana rungume da jariri tana kuka, tana jijjiga ta saboda kukan da take yi kar ya tashe ta a bacci. "Ki gaugauta sanar min Mukarrama, duk duniya ba ki da wanda ya fi ni. Ki faɗa min damuwarki, ni ne mutum na farko da ya kamata ya sani. Kar ki ɓoye min komai, ko Ishaq ɗin ne ya yi miki wani abu?" Ta yi saurin girgiza masa kai. "To gaya min damuwarki." Da ƙyar ta so magana. "Ya yi kamun alfarma, ka tausaya wa rayuwata, ka ceto rayuwata daga shingi. Na san abin da zan tambaya yana da wuyar aikatawa, amma dai dole na sanar maka tun da ka buƙaci hakan. Ki faɗa ko maye shi, matuƙar bai fi ƙarfi na ba zan miki." Cikin shekar kuka ta ce, "Yayi, wannan jarirar nake son ka mallaka min ita halak malak." Ta ƙarasa maganar tana kuka. Babu abin da ya zo zuciyar Alhaji Muhammad sai maganar innarsu. "Ka riƙe Mukarrama amana, kar ka bar ta ta yi maraici, kar abin duniya ya shiga tsakaninku. Abin ka nata ne, haka kuma ita ma abin ta naka ne, ku riƙe junanku amana." Hakan nan ya ji hawaye ya cicciko a idanunsa. Shi ko za ta tambaye sa ya hana ta wannan jarirar, ko ita kaɗai ya soma samu a duniya, ai zai mallaka mata, bare yana da wani kwan a duniya. A hankali ta ji sautin muryarsa ta ratsa cikin dodon kunnenta. "Don wannan kike hasarar hawayenki Mukarrama?" Ta kasa ɗagowa, haka hawaye ya tsayuwa a idanunta. Alhaji Muhammadu ya numfasa ya ce, "Wannan jaririyar faɗi ya rikice halak malak, ba ta da wata uwa duk duniya da ya wuce ke. Ni Muhammadu na mallaka miki ita halak malak, daga yanzu ba diyata bace, taki ce, sai dai ziyara wanda ba zan hana hakan faruwa ba." Mukarrama bata san lokacin da ta zube gabansa bisa gwiwoyinta tana kuka mai gauraye da murmushin jin daɗi ba. "Na gode yaya, na gode, Allah bar mana zumuncin mu. Dan uwa mai daɗi, waye zai maka irin kyautar ɗa banda ɗan uwa mai zumunci irin ka yaya?" "Ki bar kuka haka Mukarrama, babu abin da zan mallaka ki ce kina so na hana ki shi. Aisha diyar ki ce har abada." Wani farin ciki ya kama ta sakamakon sunan innarta ta ji ya furta. Cikin murna ta ce, "Sunan innata yaya?" Ni ɗaga mata kai. "Sunan wa zan sa Mukarrama? Ai daga sunanta sai naki ya kamata na sa. Na sa nata, sai ki yi addu'ar nan da kwana 40 a samu mai sunanki." Suka yi murmushi. "Yaya, kana nufin daga 40 zan zo na tafi da ita Muwaddat ɗin?" Ya da kai. A yaya, zan bar ta har sanda za a yaye ta, sai na zo na ɗauke ta. Alhaji Muhammad ya ce, "Wannan kuma ya rage naki, ki yi duk yadda kike so da ita. Diya dai taki ce, fata na dai ki ba ta karatu kamar yadda na baki." "Kar ka ji komai yaya, karatu sai ka ce ta gaji da shi." Hajara da ke ƙoƙarin fitowa daga cikin bayi kunnuwanta suka jiyo mata tattaunawar su, gabanta yayi wani irin muguwar faɗuwa. Hakan yasa ta kasa fitowa, wasu zafafan hawaye suka gangaro mata, ta koma ta jingina bayanta da jikin bangon bayan. Sai masu saurare, bari mu dakata a nan, sai mu kasance a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.